Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Aisha Jibrin Ahmad ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Bikin Sallah Babba shine biki na biyu daga manyan-manyan bukunkunan da musulmi ke gudanarwa a duk shekara. Sallar Idi Babba na zuwa ne bayan kammala ibadar aikin haji da musulman duniya ke yi a duk watan Zulhijji, wata na 12 daga cikin watannin musulunci. Sallar layyan dai bana ta zo wa mutane da dama cikin wani yanayi na rashin kuɗi a tarayyar Najeriya, inda kowa ke kuka da babu. Filin Rayuwata ya leƙa kasuwannin dabbobi da na kayan abinci, inda wannan karon kowa ka taɓa sai ka ji ya ce ana ta kai wake ta kaya, wato ana ta abincin ci wake ta ragon layya. Inda muka samu zarafin tattaunawa da baƙinmu da suka haɗa da Hajiya Hafsa Umar, wata uwar gida, tare da Imam Aliyu Umar, limamin masallacin Juma'a da ke Gimbiya Street, duka daga birnin tarayya Abuja. Amma kamin nan ga wakilinmu daga babban birnin tarayyar, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da wannan rahoto.
Rayuwata.
Sallar bana kusan kowa yana ji a jiki saboda matsin tattalin arzikin da ake ciki. Ko ina ka yi, kowa sai wayyo wayyo yake. Na zanta da wata matar aure, Raliya Ahmad, inda ta ce sallar bana bata yi daɗi ba.
To malam, me zan ce da wannan zamanin da muka samu kanmu? Wayyo Allah, abin kam sai a hankali, muna jin jiki. Ko tunanin ragon sallah na yi, to sallan nan dai ba daɗi.
A kullum yara na cikin masu murna da ɗokin zuwan bikin sallah, amma yara da dama da na zanta da lamarin abin tausayi.
Sunana Mansura Muhammad. Ko takalmin sallah, slippers ma da sallah. Kayan sallan ba da shi dan ƙara maimaita shi.
Hassan Haruna.
An maka kayan sallah?
A'a.
A tunaninka me yasa bana ba a ma kayan sallah ba?
Mama na ba ta da kuɗin ne shi yasa ba mun kayan sallah ba. An mun bara.
Sunana Aisha Musa. Gaskiya nan kayan sallan sai dai a hankali gaskiya. Saboda gaskiya kuma ya yi tsada yanzu nan.
Naziru Suleiman. Ba a min kayan sallah ba saboda rashin kuɗi, ana fama da na abinci, ba za a samu yin kayan sallah ba.
Na zanta da wani magidanci da ya ce shi bai taɓa talauci a rayuwarsa kamar wannan karin ba.
Sunana Aminu Hassan. Kai, gaskiya sallan nan sai a hankali, gaskiya ba a cewa komai wallahi. Kaga ban yi ma matana ɗinki ba, ban yi ma yara na guda biyu, duk ba wanda ni wa ɗinki saboda yanayin rayuwar da ake ciki. Ana maganan abinci, wake maganan rago yanzu. Ni ban taɓa talauci irin wannan karon ba a rayuwa na. Sai dai a ce alhamdulillahi.
A yayin da mutane da dama ke kuka, ita ko Hajiya Zainab Kabir cewa take.
To a gaskiya mu dai sallar nan ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Dan gaskiya yanda ake ta koke-koken nan, mu dai alhamdulillah, tunda abin da kake buƙata ka samu, to ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Akwai inda ma na je neman hira na tadda hayaniya ta kaure tsakanin miji da mata, lamarin da a ƙarshe kai ga saki, kuma ba wani abu ba ne ya janyo hakan illa rayuwar babu.
RFI.
Madalla da Muhammad Sani Abubakar da wannan rahoton. Yanzu kuma sai tattaunawarsa da Hafsa Umar, uwar gida a Abuja da ke tarayyar Najeriya.
To ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Allah ya sassauta mana wannan lamari. Sallah dai gashi mun gananta. Amma ba abin da za mu ce sai godiya. Mun gode Allah, mun gode Allah ne ya nuna mana wannan lokaci a cikin ƙoshin lafiya.
Ya ɗawainiyan yara kama daga kayan sallah da su ragon sallah?
To Allah ya mana buɗi. Amma abin ba ce komai. Rayuwan ta zama wani iri. Abin da za ka saya uku sai ɗaya, ɗaya ma bai kai ba. To me za a ce sai godiya gun Rabbani.
Za a ce ba kayan sallah, ba rago, babu babu ta yi yawa, an yi wa mai gida uzuri kenan.
To ya za a yi? A halin da kaga kanka ciki ba sai godiya ba.
To su yaran mai kuka ce musu, tunda wani yaro bai sanya ake ciki ba?
Eh to yaro bai san abin da ake ciki ba. Idan in uku kai niyan mishi sai ka ma ɗaya, saboda kar yi kallon abun haka ka lalashe mishi rai, saboda shi bai san babu ba.
Yanzu haƙuri aka ba su kuma sun fahimta?
Ba yana suke so suke samu ba.
Yanayin rayuwar nan, musamman in lokaci na sallah ya zo, lokaci ne da in ba an kai zuciya nesa ba ma akan samu matsala da masu gida, saboda shi babu ta ishe shi, ko kuma iyalan gida bani bani kuma bata ƙare ba.
Haka ne. Idan ka sa imani da ƙaddara shi kenan zai wuce ai. Saboda haka nan 'yan uwana mata, abin da zan ce masu kawai rungume ƙaddara da abin da ya faru.
In kaɗan ya samu a yi hamdala, in mai yawan ya samu sai a yi hamdala. Saboda haka kowa a duniya nan ba abin da yake so yake samu ba. Idan ya rungumi kaddara, gaba za a samu wannan ya fi haka. Saboda haka nan mu taru mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddarar abin nan ya samu a hannunmu. Saboda haka nan mun gode Allah, mun gode Allah da mun gan shi cikin ƙoshin lafiya da mu da zuriyarmu. Allah ya kai mu wani na baɗi da lafiya.
Mun sanya kaya mu sada zumunci, sallah ta layya.
Barka da sallah muke yi wa 'yan uwa, barka da sallah, sallah ta layya.
Barka da sallah maza da mata, babba da yaro ine muku fata. Mu sada zumunci maza da mata, mu so junanmu gaba da baya.
Barka da sallah muke yi wa 'yan uwa, barka da sallah, sallah ta layya.
An gaishe da Sunusi Anu da waƙarsa ta Barka da Sallah. Da fatan masu saurare kun nishaɗantu. Yanzu kuma sai zantawar filin Rayuwata da Imam Aliyu Umar, limamin masallacin Juma'a da ke Gimbiya Street Area 11 a babban birnin tarayyar.
A tabbas wannan haka yake, ana cikin tsananin rayuwa wanda kuma ya kamata ga waɗanda Allah ya hore musu tun daga kan shugabanni da dukkan wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya taimaka ma wani, domin yana daga cikin makasudin yin sallah kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani. Allah cewa wa at'imul ba'isal faqir, Allah ya ce domin a ciyar da waɗanda suke cikin tsananin talauci. Ashe kenan ana so mutane su kasance cikin farin ciki da jin daɗi, to ba yanda za a yi mutum ko ya kasance cikin farin ciki da jin daɗi yana fama da yunwa. Dole ne shugabanni su biyo da hanyoyi da za su sauƙaƙa ma al'umma, hakanan waɗanda suke da wadata su ma su yi ƙoƙari wajen taimaka ma bayan Allah domin a samu sauƙi na rayuwa. Domin tabbas ana cikin tsanani na rayuwa, mutane suna cikin abin da za su ci ma sukan rasa abin da za su ci.
Mun ga yadda abin ya zo, iyaye ba sun kasa yi wa yara kayan sallah, ba ma ta rago ake yi ba. Wani sassauci addini ya kawo? Dole ne sai mutum ya yi abubuwan nan musamman ga wanda abin ya gagara.
Tabbas yanzu mutane da dama ba ma ta ragon sallan ake ba. Yanzu mutane ya ma mutum zai rayu, wannan shine ma babban abu. Ma'ana me ma mutum zai samu abin da zai ci. Ita shari'ar musulunci abu ne mai sauƙi. Shari'a Allah ce la yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗaura ma rai sai abin da Allah ya ba wannan ran. Allah bai ɗaura maka sai abin da ya baka. Don haka ka tsananta ma rayuwarka. Ka yi rayuwa ce alaikum min al'amali ma tutiqun, haka manzo Allah ya ce. Ma'ana kada ka ce a'a yanzu dole ko da yaya dole sai na je na sai rago. Mutum ya tsaya gwargwadon abin da Allah ya hore ma sai ka yi amfani da wannan. Shi kuma Allah subhanahu wataala in ya cikin tausayin shi da rahamar shi da luɗufinsa sai ga ya buɗo maka wasu hanyoyi na alkhairin daban-daban inda baka yi tsammani ba.
Wani kira za ku yi ga al'umma ganin cewa wannan tsanani ya kai inda ba a tunani?
Gaskiya ne, tabbas ana cikin tsanani, amma al'umma sai haƙuri. Allah subhanahu wataala ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tare da kowane irin tsanani akwai sauƙi. Din yanda abu yayi tsanani a jira lokaci, insha Allah ta'ala za a samu sauƙi. Saboda haka a kwantar da hankali, ba a so musulmi hankalin shi ya tashi ko al'umma hankali su firgice irin yaya za mu mun shiga uku. A duk wani abu da ya zo jarabawa ne. Shi Allah subhanahu wataala dama ya ce zai jaraba mu. Tabbas akwai sakaci na shugabanni, akwai sakaci na masu hali wanda ya kamata su taimaka ma al'umma. To amma ko da ba su yin ba, to kai kuma dan ba su taimake ka ba sai ka yi haƙuri, ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, kar ka shiga tashin hankali.
Tattaunawa filin Rayuwata kenan da Imam Aliyu Umar, limamin masallacin Juma'a da ke Gimbiya Street da ke Area 11 a babban birnin tarayyar Abuja da ke tarayyar Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, a wani hali wannan sallar ta riske ku? Yaya kuka gudanar da bikin sallah a yankunan ku? Sai mun ji daga gare ku. Duka duka a nan za mu ja labulen shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa Radio France International RFI, musamman wakilinmu Muhammad Sani Abubakar. Sunana Aisha Jibrin Ahmad nake cewa ma'assalam.